Sadaki da shi babu laifi, domin inna a haƙƙa ma yi ukazu alaihi al'ajar kitabullah. Inda abin da ya cancanci ka karanta a baka kuɗi mai yawa babu kamar Alƙur'ani. Amma yanzu ka je ga lesson da ake a gidajen mala'u, in yarinya za ta JAMB, za a yi mata lesson na NECO da WAEC, sai a ɗauko wani mai stocking wanda baya jin Hausa, sai ya zo gidan, wai shi lesson ya zo yi, kuma ga ana mutunta shi. Sai a ce albashinka za ka dinga zuwa sau uku a sati, naira 25,000 za mu baka. Kana so ga rainin hankali mawadata? Su ɗauko malami zai koya 'yansa Alƙur'ani da me da azkar. Da ya zo sai a ce za mu dinga baka 3,000 a wata. Ka ce haba hajiya, ya kaɗan. Ta ce haba malam, abin da ake saboda Allah, to ke ki je ki koyo ma. Sun raina shi ne, watan suna ganin shi Alƙur'ani ai ba certificate. An gane ko? Yanzu a satin nan an yi ruwa ranar Asabar, muna yin tafis da safe. Wallahi malam, yara sai suka ƙi zuwa. Da na tambaye su me yasa ba ku zo ba, wai ruwa aka yi. Ran Litinin kuma ana ruwa, za a ga uba duk talaucinsa ya yafo wa ɗansa leda da malafa, wani a mota yana gaggawar ya kai shi na a makarantar Allah. Ai bokon yanzu shi suke ɗauka gurin Allah ne. Da gaggawa ba su buƙatar su makara a gurare na boko, amma gurin makaranta sai wata ce da yaro kwanta kai bacci, ruwa ake. Ku gaya musu kunnaru jahannama me ashaddu harra. In kun ƙi basu su je su makarantun addini saboda ruwa, ba za ku kare su in sun zo shiga wuta ba. Ba mu jin kunya, wallahi ba mu da kunya kwata-kwata. Boko ga yadda mai kuɗi ya zuba 'ya'yan maza maza a mota ya kai su, talaka ya ɗauko malafarsa